To kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga kanin labaran.
To Aisha, a yau Litinin hukumar kula da 'yan gudun hijirar Falasɗina ta UNRWA ta bayyana halin da ake ciki a Gaza a matsayin mai matuƙar muni bayan harin da Isra'ila ta kai a kudancin birnin Rafa wanda ya kashe akalla mutane 35. Sakataren janar ɗan ƙungiyar tsaron NATO Jens Stoltenberg ya faɗa a yau Litinin cewa ya kamata gwamnatoci su sake duba batun haramtawa Ukraine amfani da kayan agajin soji wajen kai wa sojojin Rasha hari a ƙasar Rasha. Mummunar zabtarewar ƙasa da ta faru a Papua New Guinea kwanaki 3 da suka wuce ta binne sama da mutane 2,000 a cewar gwamnatin ƙasar a yau Litinin.
Kanin labaran duniya kenan. A cikin shirin kuma, masu kula da lamura na ci gaba da kira a yi taka tsantsan dangane da batun siyasar da ta dabaibaye masarautar jihar Kano da ke nema ta raba kawunan al'umma a ciki da wajen jihar.
Na ɗaya.
Duk oda idan an bada ita, akwai abin da ake cewa certified true copy. Bayan alkali ya yi signing, ba shi kaɗai yake signing a kanta ba, akwai inda shi ma rijistara zai yi a certifying ɗinta a ga daga ina take.
A fannin tsaro kuma, hafsan hafsoshin tsaron Najeriya ya bayyana matakan samun nasara a yunkurin shawo kan matsalar tsaro da ta addabi ƙasar.
Mun tabbatar cewa mu ba za mu iya mu kaɗai ba ba tare da Allah ba. Na biyu kuma, muna buƙatan haɗa kai da jama'a. Na uku kuma, muna roƙon mutane su san cewa akwai miyagun mutane cikinmu kuma suna hulɗa da waɗannan mutane, shi yasa abubuwan da ke ƙaruwa.
Muna kuma tafa da shirin Ilimi Garkuwar Ɗan Adam wanda Babangida Jibril yakan gabatar a duk rana irin ta yau. Amma kafin mu kai ga duk waɗannan, sai mun fara da shan labaran duniya kashi na farko.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. A yau Litinin hukumar kula da 'yan gudun hijirar Falasɗina ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNRWA, ta bayyana halin da ake ciki a Gaza a matsayin mai matuƙar muni a doron ƙasa bayan harin da Isra'ila ta kai a kudancin birnin Rafa wanda jami'an lafiyar Falasɗina suka ce ya kashe akalla mutane 35. Bayanan da ke fitowa daga Rafa game da ƙarin hare-hare da ake kaiwa a kan iyalai da ke neman mafaka abu ne mai tada hankali sosai, a cewar hukumar UNRWA. Rahotannin sun bayyana cewa cikin waɗanda aka kashe har da yara da mata. Rundunar sojan Isra'ila ta ce tana nazarin wani lamari da ya faru a Rafa bayan rahotannin da suka ce wani hari da Isra'ila ta kai jiya Lahadi ya kashe wasu manyan jami'an Hamas guda biyu kuma gobara ta tashi a wurin. Ma'aikatar lafiya ta Gaza ta ce harin ya ƙona tantuna a wani yanki da 'yan gudun hijira suka fake, kuma bayan waɗanda suka mutu, wasu da yawa sun jikkata. Sakataren janar ɗin ƙungiyar tsaron NATO Jens Stoltenberg ya faɗa a yau Litinin cewa ya kamata gwamnatoci su sake duba batun haramtawa Ukraine amfani da kayan agajin soji wajen kai wa sojojin Rasha hari a cikin Rasha, yana mai cewa matakin ya rage ƙarfin sojojin Ukraine na kare kansu. Da yake magana a yayin wata ziyara da ya kai Bulgaria, Stoltenberg ya ce mamayar da Rasha ta fara a farkon shekarar 2022 saba dokokin ƙasa da ƙasa ne, kuma Ukraine na da hakkin kare kanta, ciki har da kai hare-hare a wajen Ukraine. Stoltenberg ya ce, "Muna gani a fili ƙarara yadda ake yi a Kharkiv. Sojojin Rasha suna a yankin Rasha suna kai hari a tsallaken iyakar yankin Ukraine. Fagen dagar na kusan a bakin iyaka ne, kuma idan ba za ku iya kai hari akan sojojin Rasha a ɗayan gefen ba saboda suna tsallaken iyaka, to lallai an rage ƙarfin sojojin Ukraine na kare kansu." Abinda Stoltenberg ya faɗa kenan. Mummunar zabtarewar ƙasa da ta faru a Papua New Guinea kwanaki 3 da suka wuce ta binne sama da mutane 2,000 a cewar gwamnatin ƙasar a yau Litinin, yayin da rashin kyan hanyoyi da kuma ƙalubalen jigilar kayan agaji sun sa fatan ceto waɗanda suka tsira raguwa. Cibiyar sa ido kan bala'i ta ƙasar ce ta fidda sabon adadin a cikin wata wasiƙa da ta turawa Majalisar Ɗinkin Duniya a yau Litinin, amma a jiya Lahadi aka rubuta ta. Wata hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya ta daban ta bayyana cewa ta yiwu adadin waɗanda suka mutu ya zarta 670. Bambancin adadin ya nuna yadda wurin ke da nisa da gari da kuma ƙalubalen samun ingantaccen kiyasin yawan jama'a a yankin. Ƙidayar jama'a ta baya-baya da hukumar PNG ta yi a shekarar 2000 aka yi, kuma mutane da yawa suna zama a ƙauyuka masu nisa da ke kan tsaunuka a tsibirin da ke yankin Pacific.
Zabtarewar ƙasar dai ta shafi wasu ƙauyuka shida a gundumar Maip Mulitaka a arewacin ƙasar da misalin ƙarfe 3 na safiyar Juma'a, yayin da akasarin al'ummar yankin ke barci. To kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To nan ba da jimawa ba Maryam za ta karanto mana sauran labaran. Yanzu dai za mu buɗe taskar rahotanninmu daga jihar Kanon Dabon Najeriya, inda mataimakin gwamnan Kano Aminu Abdulsalam Gwarzo ya nemi afuwar mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro Nuhu Ribadu kan dambarwar da ke gudana a Kano. A hannu guda kuma zanga-zangar lumana ta gudana a sabbin masarautun da aka rushe. Mahmud Ibrahim Kwari na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da ya aiko mana.
A daren ranar Asabar ɗin nan da ta gabata ne mataimakin gwamnan, a yayin zantawa da manema labarai a gidan sarkin Kano, ya zargi Malam Nuhu Ribadu da hannu wajen kitsa yadda aka yi mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya sauka a filin tashi da saukar jiragen sama na Malam Aminu da ke nan Kano. Mataimakin gwamnan ya ce mai baiwa shugaban ƙasa shawarar nema ya ba da jirgin sama da ya kawo sarkin birnin Kano, kuma aka bashi kariyar jami'an tsaro ya shiga gidan sarkin Kano na Nasarawa.
Dama labari ya zo mana cewa wato mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro shi ya tura jirage guda biyu jiya da asbahi suka ɗauko tsohon sarki suka kawo shi Kano. Ma'anar kawo tsohon sarki Kano shine saboda neman fitina da neman tashin hankali da assasa rashin zaman lafiya a jihar Kano.
Amma ƙasa da sa'o'i 24 da faruwar wannan al'amari, lauyoyin Malam Nuhu Ribadu suka baiwa mataimakin gwamnan na Kano wa'adin sa'o'i 24 ya gaggauta janye wancan zargi nasa akan mai baiwa shugaban ƙasar shawara kan lamuran tsaro, kuma ya yi hakan a rubuce a kuma wallafa shi a jaridun Najeriya, don ba haka ba kuwa Nuhu Ribadun zai ɗauki matakin shari'a a kansa. Bayan sa'o'i kalilan da hakan, mataimakin gwamnan ya kira taron manema labarai a daren jiya, kuma ya miƙa saƙonsa na neman afuwa ga Malam Nuhu Ribadun.
Sanin waye Nuhu Ribadu, ba zai fito ya ce bai faɗa ba in ya faɗa, ba zai fito ya ce bai yi ba in ya yi. Mu ma muka ƙara sa dogon madubi, muka zurfafa bincike. Saboda haka muke gani ya zama wajibi shi ma Malam Nuhu Ribadu mu ba shi haƙuri akan irin maganganun da aka faɗa da irin abin da kila ya jawo masa na rashin jin daɗi da kunyatawa. Da haka muna ba shi haƙuri akan waɗannan abubuwa.
Hakan dai na faruwa ne a yayin da matasa suka yi zanga-zanga a wasu daga cikin masarautun da gwamnatin Kano ta rusa, wato Rano da Karaye da Bici da kuma Gaya. Alhaji Bashir Adamu Gaya shine Shattiman Gaya.
Wannan kaddara da ta same mu, zuwa muka yi masallaci, muka yi nafulfuli, muka yi addu'o'i akan Allah ya tabbatar mana da masarautar nan tamu mai albarka da ragowar masarautu ma gaba ɗaya.
A hannu guda kuma, rahotanni sun tabbatar da cewa sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya gudanar da zaman majalisar sarki da hakimai a fadar sarki ta gidan Rumfa a ranar Lahadin nan da ta shuɗe, yayin da Sarki Aminu Ado Bayero ya yi gudanar da zaman majalisar sarki a fadar sarki ta gidan Nasarawa. Dukkanin waɗannan al'amura na wakana ne a daidai lokacin da wasu ke tababar sahihancin waccan oda da aka ce alkalin babbar kotun tarayya da ke nan Kano ya bayar, wadda ta ba da umarnin dakatar da al'amuran naɗe-naɗe na sha'anin masarautar Kano har sai ta saurari karar da aka gabatar gabanta, ana tuhumar rushe masarautu da kuma sarakuna biyar na jihar Kano. Barista Ibrahim Cedi shine tsohon sakataren ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya reshen Kano, ya kuma yi ƙarin haske dangane da wannan batu.
Batun ba da oda ta manhajar Zoom, wato ta online, tun lokacin da aka yi COVID akwai practice direction da aka yi issuing na Federal High Court, an yadda da wannan hanyar wajen gudanar da shari'o'i. Magana ta biyu kuma, issue na batun sa hannu da ake cewa ana kokwanton mako na alkalin ne. To ka san duk oda idan an ba da ita akwai abin da ake cewa certified true copy. Bayan alkali ya yi signing, ba shi kaɗai.
Da yake signing a kanta ba, akwai inda shi ma rijistara zai yi a certifying ɗinta a ga daga ina take. Da zarar an samu wannan certification cewa certified true copy ce ta kotun, to a dokance za a kaddara cewa wannan ta kotun ce, sai in har kotun ita ce take da kadai take da ikon cewa wannan odar ba ta bace.
Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka, daga Kano, Nigeria.
To a gaida na Kwari da wannan rahoton. Muryar Amurka ake sauraro daga nan birnin Washington DC. Yanzu kuma ga kashin labaran duniya na biyu.
Manyan shugabanni daga China, Koriya ta Kudu da Japan sun yi alƙawarin kafa kyakkyawan haɗin gwiwa, sun kuma tattauna akan batutuwan da suke takaddama a kai yayin da suka haɗu a birnin Seoul a yau Litinin don farfado da tattaunawa a matakin kula a karan farko cikin kusan shekaru 5. Firayim Ministan ƙasar China Li Qiang ya yaba da taron a matsayin sake farfado da dangantaka da kuma buɗe wani sabon babi, yayin da ya yi jawabi ga manema labarai bayan ganawa da shugaban Koriya ta Kudu Yoon Suk Yeol da Prime Minister Japan Fumio Kishida. A cikin wata sanarwar haɗin gwiwa, ƙasashen uku sun yi alƙawarin gaggauta yin shawarwari a kan yarjejeniyar cinikayya mara shinge tsakanin ƙasashen uku. Sun kuma amince su faɗaɗa shirye-shiryen da suka shafi canjin yanayi, musayar ɗalibai da ba da agaji a lokacin wani bala'i. Wasu 'yan bindiga ɗauke da manyan makamai sun kai hari a wani sansanin jami'an tsaron Pakistan da ke kusa da kan iyaka da Afghanistan da sanyin safiyar yau Litinin. Lamarin da ya yi sanadiyar mutuwar sojoji biyar da mahara bakwai a fafatawar da ta biyo baya. Jami'an tsaro sun tabbatar wa Muryar Amurka mace-macen da aka samu, inda suka ce an kai harin ne a wani ƙauye da ke yankin Tira a arewa maso yammacin lardin Khyber Pakhtunkhwa, kuma sojoji shida sun jakata. Daga bayan sashen yada labarai na sojojin Pakistan ya tabbatar da mace-macen da aka samu daga ɓangaren sojoji a faɗan da aka yi, yana mai cewa an kashe mahara bakwai. Sanarwar ta ƙara da cewa an kwato tarin makamai da ababen fashewa daga 'yan ta'addan da aka kashe, waɗanda suke da hannu a ayyukan ta'addanci da yawa akan jami'an tsaro da kuma farar hula bayan Allah da ba su ji ba ba su gani ba.
Maryam Dauda kenan ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To har yanzu dai muna Najeriya. Hafsan hafsoshin sojin Najeriya, Janar Christopher Musa, ya bayyana cewa al'ummar ƙasar na da gudunmawar da za su iya bayarwa a yunkurin shawo kan matsalar tsaro da ake fuskanta a ƙasar. A cikin wata hira ta musamman da shugaban sashen Hausa na Muryar Amurka Aliyu Mustapha, Janar Musa ya zayyana matakan da suke ɗauka don shawo kan wannan matsalar.
Na ɗaya, mun tabbatar cewa mu ba za mu iya mu kaɗai ba ba tare da Allah ba, kuma Allah na tare da mu. Na biyu kuma, muna buƙatan haɗa hannu, haɗa kai da jama'a, da muna son jama'a su san cewa wannan abin da muke yi ba mu kaɗai ba ne, kowa na da abin da ya kamata shi ma ya sa a gaba. Inda mun sa tare muka zauna muka aiki, za mu samu nasara. Na uku kuma, muna roƙon mutane su san cewa akwai miyagun mutane cikinmu da kuma suna hulɗa da waɗannan mutane, shi yasa abubuwan da ke karuwa. Suna ganin kamar suna samun kuɗi, suna samun menene, ba san kuma kuɗin jini ake samu duk abubuwan da suke so. Shi yasa muke kullum wani lokaci muna roƙon mutane kada a taimaki waɗannan miyagun mutane. Babu yanda ya kamata a taimake su, suna kashe mutane a banza, suna kashe mutane ba imani. A mutane kada su haɗa kai tare da su a cikin aikin da muke yi. An don muna son ƙasar mu ta ci gaba, musamman nan arewa. Duk mun girma, yadda kai magana, mun girma a Sokoto, ba mu san waɗannan matsalolin daban-daban. So abun mamaki ne mu ga cewa, kuma abun bakin ciki ne mu ga cewa mu 'yan arewa muna ma wannan akan kanmu, muna kashe kanmu da abubuwan da ake a ciki a ƙasa gaba ɗaya. Kowa kuma ya kamata ya haɗa hannu mu tabbatar cewa mun tsayar da wannan abu, kuma za mu iya yi don Allah ya ba mu ikon da za mu iya yi shi.
To ka shigo da wannan tunani, dabarun yakar ta'addanci da harkokin tsaro da kuka yi amfani da su a arewa maso gabacin Najeriya su ne ka shigo da su, kuma ka zo ka tarar da Matsalolin arewa maso yammacin Najeriya yanzu ya fi na gabas na inda ka fito. Can alhamdulillah abubuwa sun lafa. Bari mu koma daga ƙasa. Shekara ɗayan da ka yi zuwa yanzu nan, gaya mun wasu daga cikin nasarorin da kake jin an samu da kuma ƙalubalen da aka fuskanta.
To, na farko dai za mu ce mun gode Allah da muka ga abubuwa bayan da suke da ba da muka shigo. Muna samun zaman lafiya. Wuraren da da ake da matsala, yanzu duk wurare na kwanciya. Ba dai mun samu yadda muke so ba, amma dai muna ci gaba. Wannan irin wannan abu in ya fara, kyawun shi kada a bari ya fara. A cin kuskuren da aka yi kenan da aka bari ya zama masifa.
Tun farko ma.
Tun farko da an rigakafin an hana shi daga faruwa, to kaga da ya taimake mu, amma ya riga ya faru kuma muna.